أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabo unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Talata, 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratun Namli. Jiya mun tsaya aya ta 58, ƙarshen ƙissa Annabi Ludu. Yau kuma za mu tashi aya ta 59, wa qul alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة، ما كان لكم أن تنبتوا شجرها، أإله مع الله، بل هم قوم يعدلون.
Sai Allah ya ce qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbatar ma Allah. Bayan an gaya maka kissa ko kuma kissoshin waɗannan annabawan da yadda Allah ya ba annabawan nasara akan waɗanda suka kafirce musu, waɗanda suka kangare musu, aƙiba ƙarshen ƙwarai ya tabbata yana kasancewa ne ga waɗanda suka bi Allah, suka bi manzanni. To akan wannan fa qulil alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbatar ma Allah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, kuma aminci ya tabbata ga bayin Allah wa'annan bayin da ya zaba. Waɗanne bayi ya zaba? Malamai sun sha bamban, suna ganin manzanni ne, kamar yadda Allah ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, sai ce wa salamun alal mursalin, nan kuma wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, cewa su ne manzanni. Kun ga Allah yana haɗe godiya gare shi da kuma sallama ga bayan ƙwarai. Nan qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, can kuma wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kun ga godiya ga Ubangiji, sallama ga manzanni. Nan ma qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wasu malamai kamar Sufyan Thauri da As-Suddi suna ganin cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ne bayin Allah waɗanda ya zaɓa. Hakanan an ruwaito wannan daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, ya ce hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam istafahumullahu li nabiyhi radiyallahu anhu, cewa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaɓe su ga annabi ne. Don haka wa qul alhamdulillah, kace godiya ta tabbatar ma Allah, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aminci ya tabbata ga bayin Allah waɗanda ya zaba, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce su ne sahabban manzon Allah, to har annabawa sun shiga min babi aula, domin annabawa sun fi sahabbai daraja da falala. Don haka in an ce sahabbai su ne bayin Allah waɗanda Allah ya zaba, to annabawa su ma bayin Allah ne waɗanda Allah ya zaba, min babi aula sun shiga cike. Cewa masahabbai zaɓin su aka yi, wannan ya zo da yawa daga cikin magabata. Kun ga nan gaya ya zo daga Ibn Kathir, ya kawo daga Sufyan Thauri, daga Suddi, daga Abdullahi bin Abbas, ya zo cikin Musnad Imam Ahmad daga Abdullahi bin Mas'ud, ya ce inna Allaha nazara fi qulubil ibadi fara'a qalba Muhammadin khayra qulubil ibadi fastafahu li nafsihi wa ikhtassahu bi risalatihi, thumma nazara fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin فوجد قلوب أصحاب محمد خير قلوب العباد فاصطفاهم وزراء نبيه يقاتلون في دينه على دينه. Abdullah bin Mas'ud ya ce Allah ya dibi zukatan bayi gaba ɗaya, sai ga zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita fita kowa, sai ya zaɓe shi.
Sai a koma diba zukatan bayi, sai ga zukatan sahabban manzon Allah su suka fi na kowa tsarki, sai ya zaɓe su. Haka su ma zaɓi ne, ya sa su mataimaka ga annabi ne, suna yaƙi wajen ɗaukaka kalimar Allah. Haka sahabban manzon Allah zaɓi ne, duk wanda ya shiga cikinsu Allah zaɓo wayayye, wanda ba cikinsu ba Allah ya diba ya ga su suka fi shi daraja, su suka fi shi cincinta, ya zaɓo su, ya sanya su tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi ne, su ne akan fassarar wasu daga cikin magabata, su ne ibadihil ladina tsafa, wata su ne ibaduhul ladina tsafa, wa salamun ala ibadihil ladina tsafa, aminci ya tabbata ga bayin Allah waɗanda ya zaɓa, wanda yake mun ce in sahabbai su shiga annabawa min babi aula. Sai Allah ya ce Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah shi yafi alkhairi ko abin da suke shirka da shi? Wannan tambaya ce ta kowa ya san ansarta. Allah ya fi alkhairi ko kuma abin da ake shirka da shi? Babu shakka Allah ya fi alkhairi. Ga siffofi na Allah wanda ake shirka ake haɗawa tare da Allah ba su mallaki wa'annan siffofin ba. Allah ya ce amman khalaqa samawati wal arda, shin yanzu ana hada wanda ya halicci sama da ƙasa, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukar muku daga sama, ya saukar muku da ruwa, fa ambatna bihi hada'iqa zata bahjatin, muka tsiro ta hanyar wa'annan ruwan da gonaki masu marmarin gani, in tsiro ya fito, inda fulawoyi masu kyau, inda shibkoki masu kyau, suka ga ya ƙayata waje yana kyawu. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ku ba za ku iya fidda wa'annan bishiyoyin ba, da abakku da kanku ba za ku iya ba, amma Allah da iko ne ya fito da su, ya fito da wannan tsiron. Ana hada wanda ya yi haka da wanda bai yi haka ba. A ilahun ma Allah, yanzu akwai abin bauta tare da Allah wanda ya yi wannan aikin? Bal hum qaumun ya'dilun, sai dai su mutane ne masu sa ma Allah tamka, masu hada Allah da wani wajen bauta, wanda wannan bai dace ba. Wanda ya yi wa'annan abubuwan, ya halicci sama da ƙasa, ya saukar da ruwa daga sama, ya fidda tsiro daga gonaki, abin gani, abin ban sha'awa in an gani, to wannan shi ya cincinta a bauta ma, ba waɗanda ba su yi wannan ba. Ga siffofi ne nan gaba.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce amman ja'ala al-ardha qararan, ko kuma wanda ya sanya ƙasa matabbaciya na tsatsa, ga ta nan lafiya lau, kowa ya hau, ba ta buƙata a ce jama'a kowa ya koma gida ne za a sake floor ɗin ƙasa ya samu matsala. Duk inda ake gina watan za a ce za a canza floor, za a canza tiles, za a koma ciko, za a koma, amma ga ƙasa nan a yi ta hawa, kowa ya hau. Ba taɓa cewa jama'ar gari kowa ya kwashe mutane a kai su wani waje za a sake mata wani salo ba. Shine amman ja'ala al-ardha qararan, shin yanzu ana hada wanda ya sanya ƙasa matabbata, ya sanya ta a natse, wa ja'ala khilalaha anharan, ya sanya a cikin ta ƙoramu, ko ina ruwa nan, ruwa can, ruwa zaka gani domin mutane su sha, dabbobi su sha, tsiro ya fito kuma su ƙara ma ƙasa kyau. Waja'ala laha rawasiya, ya sanya mata duwatsu masu kafewa wayanda suke tabbatar da ita, ga su kafaffu a ƙasa. Waja'ala bainal bahraini hajizan, ya sanya tsakanin teku guda biyu, da na ruwa da na mai daɗi da kuma mai gishiri, ya sanya shamaki tsakaninsu. Waja'ala bainal bahraini hajizan, ya sanya tsakanin tekun nan guda biyu. Akwai wasu teku guda biyu wanda na gefen dama mai gishiri ne, na gefen hagu mai ruwa mai daɗi ne, suna haɗe kuma ba su rabuwa. Marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Haka suke, ga su wannan ruwa masu daɗi, wannan ruwa masu gishiri, kuma kowanne suna da amfani. 'Yan adam suna buƙatar ruwa masu daɗi domin su sha. Dabbobi in sun mutu, kamar kifi ya mutu cikin ruwa, yana buƙatar ruwa masu gishiri inda yake daɗewa sai ya kasance wari bai ɓata gari ba. In kada ya mutu, in kaza, kowaɗanne ruwan akwai amfanin da suke. Kai yau baka isa ka ɗebo ruwa wasu masu gishiri waɗanda ba su da gishiri ka sa su cikin bokiti ɗaya ba, ana ganin gefen nan zuwa nan babu gishiri, gefen nan zuwa nan gaya da gishiri. Baka isa ka yi haka ba, baka isa ka sa cikin baho ba, kai baka isa ka yi rijiya ba ko rezabuwa Ka sa rabin ruwa ga yana ga nan gefe, ga ruwan sun haɗe ana gani, amma wa'annan ba su shiga cikin wa'annan ba. Amma yana nan za ku gani ruwa ga su, wa'annan ruwan gishiri, wa'annan ruwan daɗi, kuma ɗayansu bai haɗe da ɗaya ba, kuma ga inda suka haɗu kowa yana gani. Wannan yana nuna ƙudura da iko na Allah. A ilahun ma Allah, shin yanzu akwai abin da ya cincinta a bauta ma tare da Allah? Akwai wanda ya cincinta a bauta ma ba Allah ba, wanda ya yi wa'annan abubuwa? Bal aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafi yawan jama'a ba su sani ba. Sai Allah ya ce mai
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, shi yanzu ana hada wanda ke kiran wanda ke an samu wanda ke cikin tsanani idan ya kira shi? Idan ka shiga tsanani, ka shiga wahala, ka shiga tsoro, wa ake kira? Allah ake kira, kuma ya an samu wanda ya kira shi. Shin ana hada shi da wanda baya haka? Wa yakshifu su'a, ya kuranye wannan mugun abin da ya sami mutum, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Wannan ya rasu, wannan ya zo, wannan ya rasu, wannan ya zo. Wannan yau duk an ce ina kakanninmu da kakannin kakanninmu ba su nan, mun zo mun mamaye su bayan ƙasa. Daga nan zuwa shekara 100 mu ba mu ɗiya da jikoki sun zo sun mamaye mu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa wanda zai mamaye bayan ƙasa. Wata ana tafiya ana tahowa. Idan Annabi Adamu yana nan ya tafi, 'ya'ya ne, jikoki ne, yau ga duk jikokin jikokin jikoki ne. Haka duk wanda annan shekara 100 da suka wuce ba shi ba ne, shekara 200 da suka wuce ba shi ba ne. Mu mun zo mun maye wasu, wasu za su zo su maye mu. Shine Allah ya ce waja'alakum khulafa'a wa yaj'alukum khulafa'a, kuma yana sanya ku masu mamayewa bayan ƙasa, khulafa al-ardi. A ilahum ma Allah, shi yanzu akwai abin da ya kamata a bauta ma ba Allah ba wanda ya wannan aiki? Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kuke tunawa, kuke fahimta. Don haka mu gode ma Allah da ya samu cikin wanda suka san cewa babu abin da ya cincinta a bauta ma da gaskiya sai Allah. Domin Allah shi yayi wa'annan ayyukan, tuna muna ya kai. Mu musulmi mun sani, mun yadda cewa shi yayi wa'annan, don shi tun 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 shi muke bauta ma shi kadai. Kun ga ya ce amman yujibul mutaga idza da'ahu, wa yake kiran wanda ya shiga cikin tsanani yake ansa mai idan ya kira shi? Cikin sababban da ke sa a karɓa addu'a shine shiga cikin tsanani. In ka shiga cikin tsanani, ka shiga cikin wahala, to wannan siffar ɗai taka tana cikin tsanani, tana cikin wahala, tana sa a karɓa maka addu'a. Talauci ya yi ma yawa, wahala ta yi ma yawa, zafin rana ya yi ma yawa, ka ɗauki azumi kana cikin tsanani, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, to wannan sababi ne da Allah yake sa Allah ya karɓi addu'a. Wani abu ya kai ya kawo ma, ga kuɗin wuta, ga kuɗin ruwa, ga ba ruwa, ga ba wuta, ga tsanani ya yi yawa. To maimakon ka dinga kaza kaza ko ka dinga zagi, sai ka yi addu'a, domin kai mutsar ne, mai tsananin buƙata ne. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya ce anba'ana Affan qala anba'ana Wuhaib, Wuhaib bin Khalid kenan, qala anba'ana Khalid al-Hadza an Abi Tamimat al-Juhaimi an rajulin min Balhajim qala, wani mutum daga Balhajim, wannan sahabi ne, jahalatuhu la tadur. Shu'aib Arna'ut ya inganta wannan hadisin ko ya hassana shi. Qala, ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, ila ma tad'u, zuwa ga wa za a addu'a? In za a addu'a zuwa ga wa ake? Qala, sai ya ce ad'u ud'u ila Allah, ku yi addu'a zuwa ga Allah wahdahu, shi kadai. Allazi idza massaka durrun, wanda idan wani mugun abu ya same ka, da autahu, sai ka roƙe shi, ka shafa an ka, sai ya kuranye maka. Allazi idza massaka durrun fada'autahu kashafa anka, wanda idan wani mugun abu ya same ka, ka roƙe shi, shi ka kuranye ma. Wallazi idza adlalta bi ardi faqrin fada'autahu radda alayka, wanda in ka ɓace a ƙasar da babu ko ina, fallau cikin daji, in ka roƙe shi sai ya mai da kai a hanya. Wannan yana ta aukuwa, mutum ya ɓace ya roƙi Allah ya gwada mai hanya, ya gwada mai. Mutum ya shiga tsanani, wani mugu abu, rashin lafiya ta same shi. To so nawa rashin lafiya na samun ka, kai ta addu'a Allah ya baka lafiya, kuma Allah ya kuranye maka wannan. So nawa wani matsaci ka samun ka, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya kuranye ma. Sai Annabi ya ce in za a roƙa, a roƙi wannan da idan mugun abu ya same ka, ka roƙe shi, shi ka kuranye ma. Idan ka ɓace a cikin daji In kan roƙe shi, shi ka shiryar da kai hanya. Wallazi in asabatka sanatun fada autahu ambata laka. Wannan da in fari ya same ka, in kan roƙe shi sai ya kawo ruwa, tsiro ya fito. Da yawa ake samun ba a yi ruwa ba, a fita a roƙi ruwa kuma Allah ya karɓa, a samu ruwa, a samu abinci, a ci gaba da zama, a mance kamar ma ba a yi haka ba. Ƙala, sai wannan sahabin ya ce, ƙultu ausini, sai na ce ya manzo Allah, to kai min wasiya, na ji daɗin wannan jawabin amma ina son kai min wasiya. Ƙala, sai annabi ya ce, la tasubbanna ahadan, kakka zagi kowa. Annabi ya ce kada ka zagi kowa, zagi babu kyawu. Sai ya ce wala tazhadanna fil ma'rufi, kada ka yi kyama abin ƙwarai, ka yi ka taimaki wani, ka yi wani abin ƙwarai, kada ka yi kyama haka. Walau an talqa akhaka wa anta munbasitun ilaihi wajhaka, ko da abin ƙwaran da za ka yi shine ka haɗu da ɗan uwanka kana mai sakan mai fuska. Watan kakka ce ka a tashi masallaci ana neman sadaka, ka ce naira 5 ɗaya gare ka kana jin kunyar ka bayar, naira 10 ɗaya gare ni ina jin kunyar in bayar. Kada ka fita ka ga takalmin wani yayi, wani ya taka mai takalmi, ka san in kai ka zo ka ga takalmin ka an taka da ƙasa baka so ka ce bari in kakkaɓe mai, sai ka ce aikin banza za ka yi. Annabi ya ce kakka yi kyama aikin ƙwarai duk yadda yake, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne da fuska sakakka. Sai annabi sun ya ci gaba da ce mai walau an tafraga min dalwika fi ina'il mustaqi, ko da ka sa ruwan da suka rage a gugarka, ka je ɗiban ruwa, ka ɗebo ruwa, ka cika bokitinka, ka cika bahonka, ka cika randarka, sai wasu ka rage cikin gugarka, ka zuba cikin na wanda ke son ruwan, sai ka zuba mai, yafi ka zuba a ƙasa. Ko da wannan ƙaramin aiki alheri ne, kada ka rena. Wata ga cewa ƴan wa'annan ruwan ƴan kaɗan mi za su yi mai, in baka samu mai buƙata ba, ka zuba inda ƙadangaru za su sha, ka zuba inda tsuntsaye za su sha, ka zuba inda wasu ƙwari za su sha. Kadai ka rena aikin alkhairi duk yadda yake, kai dai a same ka wajen aikin alkhairi. Sai annabi sassa ya ci gaba da ce mai wattazir ila nisfi saqi, ka sa wandonka ko ka sa zaninka zuwa rabin ƙwabri. Fa in abaita, in ka ki, fa ilal ka'baini, to ya kai zuwa ga idon sau. Wa iyyaka wa isbalal izara, annabi ya ce na hane ka, ine ma ka shedi da ka bar wandonka ko zaninka ya wuce idon sau ya sauka ƙasa. Fa inna isbalal izari, sakin zane ya wuce idon sau, minal makhilati, yana cikin girman kai. Wa inna Allaha la yuhibbul makhila, kuma Allah baya son al makhila, Allah baya son girman kai. Saboda haka wayannan wasiyoyin annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan bawan Allah, amma abin da ya fara mai da ya ce mai gawa za mu roƙo, in za mu addu'a wa za mu, ya ce ka roƙi wannan da idan wani mugun abu ya same ka shi kake roƙo sai ya kuranye maka. Ibn Abi Hatim ya fidda hadisi daga Ubaidillahi bin Abi Saleh, wani tabi'i ne. Kala ya ce da khala alayya Tawus ya udu ne. Tawus bin Kaisan shi ma tabi'i ne cikin ɗaliban Abdullah bin Abbas. Ya ce ya zo ya gaida ni, in ji Ubaidillahi bin Abi Saleh, ya ce ban da lafiya, sai Tawus bin Kaisan ya zo ya gaida ni. Fakultu, sai na ce lahu, sai na ce mai udu Allah li ya Aba Abdurrahman, nace ya kai Abu Abdurrahman, shine a kunyar Tawus bin Kaisan, kai mai addu'a, kaga halin da nake ciki ban da lafiya. Faƙala, sai Tawus bin Kaisan ya ce udu li nafsika fa innahu yujibul mutarra idza da'ahu. Yace kai addu'a da kanka, Allah na ansa addu'ar wanda ya shiga cikin tsananin ya kira shi. Kake cikin tsananin rashin lafiya yanzu, don haka addu'arka ta fito a anshe ta, don haka kayi addu'a Allah zai karɓa maka. Don haka in mun shiga cikin tsanani mu dinga roƙon Allah sai Allah ya karɓa muna. Akwai wata kisa da Ibn Kathir ya kawo, tana cikin Hilyatul Awliya na Al-Asbahani ya kawo ta, da ba da Ibn Kathir ya kawo ta nan ba da ba zan karanta ta ba, na sha faɗin ta wajajen karatu. Ya kawo daga wani mutum, wani mutum ya ce kuntu ukari ala baglin, na kasance ina kabu-kabu da alfadari, wata alfadari gare da nake ɗaukan mutane ina kaiwa daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye, daga wannan gari zuwa wannan gari, tunda ake wannan sana'ar. Ya ce na kasance ina yi min Dimash ila baladin Zabdani, ina ɗaukan mutane daga Dimash zuwa wani gari da aka ce ma Zabdani. Farakiba ma'i za ta marratin rajulun, sai wani lokaci wata rana sai wani mutum kawai ya hau kabu-kabu na, ya hau alfadari na zan kai shi. Famararna ala ba'd at-tariqi, sai muka bi sashen hanya muna tafiya, ala tariqin ghairi maslukatin, sai muka bi wata hanya da ba a bi, hanyar da ganin ta ba a binta. Fa qala li, sai ce min khudh fi hadhihi fa innaha aqrabu, ya ce mu bi wannan hanyar tafi kusa tafi sauri.
Faƙultu, sai na ce, la khibrata li fiha, ban santa ba, ban san wannan hanyar ba. Faƙala bal hiya aqrabu, sai ce min bi ta dai, tafi kusa, mun fi saurin kaiwa. Fasalaknaha, sai mun ka bi ta. Fantahaina ila makanin wa'irin, sai muka kai ga wani wuri abin tsoro, wa wadin amiqin, da wani rafi mai zurfi, wa fihi qatla kathiratun, ga mutane nan kakkashe a wurin. Faƙala li, sai ya ce, amsik ra'asal bagli hatta anzil. Sai ya ce min riƙe min kan alfadarinka in sauko. Kabu kabu suka yi a da, ba irin kabu a caɓa ne yanzu da wani ke goye wani baya ba. A kai mai alfadari sai dai ka riƙe kana tafiya yana sama, in kuka je ya biya ka. Don haka sai ce riƙe min sai ni in sauko. Sai khudhil bagla, sai ya ce amsik ra'asal bagli hatta anzil. Ya ce riƙe min kan alfadarin in sauko. Fa nazala, sai ya sauko, wata shammara, sai ya haɗe tufafi ne, wa jama'a alaihi thiyabahu, yayi ɗamara ya haɗa tufafi ne waje ɗaya, wa salla sikinan ma'ahu, sai fidda yuka tare da shi, wa qasadani, ya ciyo cikina da yukan. Fa farartu, sai ni tsere, min bayni yadayhi, da inda shike, wata bi'ani, sai ya bi ni. Fa anshattuhu Allah, ni haɗa shi da Allah. Wa qultu, nace khudhil bagla bima alaihi, doki alfadarina na baka da duk abin da gare a bisa, ni dai ka banni in tsira da raina. Fa qala huwa li, sai ce ai da ma alfadarin nawa ne. Wa inna ma uridu qatalaka, ni kai nika so in kashe. Fa khawwaftuhu Allah wal uqubata, ni bashi hada shi da Allah, ni bashi tsoro da Allah da irin azabar da Allah zai wa wanda ya kashe wani. Falam ya qabal, bai yadda ba, bai karɓa ba. Fastaslamtu bayna yadayhi, dole sai ni sake ni mika wuya cewa lalle kashe ni zai yi. Wa qultu, ni ce in ra'aita an tatrukani hatta usalli raka'ataini, ina ganin ya kamata ka bani raka'a biyu, ka bari in raka'a biyu kadai. Fa qala, sai ce ajil, zai ce gaggauta, na baka in raka'a biyu amma gaggauta. Fa qumtu usalli, sai ni fara sallah. Fartajja alayya alqur'anu, sai qur'ani ya bace min, saboda ga ana jara yuka a kashe ni, don haka kowace aya ta bace min. Falam yahdurni minhu harfun wahidun, harafi ɗaya ban iya tunowa cikin qur'ani bayan na kabbata sallah. Fa baqitu waqifan mutahayyiran, sai ni tsaya nan ina tsaye ina ta kai da kawo, ina ta kokwanto da shakka, ina ta ɗemuwa, ban san me zan yi ba. Wa biyadihi wa huwa yaqulu, yana cewa hayya afrik, isa ka gama sallah har yanzu. Fa ajarallahu ala lisani qawluhu ta'ala, sai Allah ya sa ga harshe na ce wanda yayi amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Sai wannan aya kawai ni tuno cikin Qur'ani, sai ni ta karanta ta. Fa idza ana bi farisin qad aqbala min famil wadi, sai kawai sai ni ga wani bisa doki ga yana tahowa daga gefen rafin inda ruwa suke. Farama wa bi yadihi harbatun, a hannu ne akwai mashi. Farama bi har rajula, sai ya jefa ma wannan mutumin. Fama akhta'at fu'adahu, bata yi kuskuren zuciya ta ba, sai mashin sai ga zuciyar wannan mutumin. Fa kharra sari'an, nan take sai ya faɗi mace. Fata'allaqtu bil farisi, ni kuma sai ni riƙe wannan wanda a bisa doki. Wa qultu, sai ni ce billahi man anta, ina hada ka da Allah, wane ne kai? Faƙala, sai ya ce ana rasulul ladhi yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Yace ni ne manzon wannan da yake kuran, yake ansa ma wanda yake cikin tsanani in ya kira shi ya kuranye mugun abu. Kai ka kira man yujibul mutarra idza da'ahu, kai ka kira alladhi yujibul mutarra idza da'ahu, shi ya aiko ni in zo in yi wannan aikin. Fa akhqala fa akhadtu al-bagla wal hamla wa raja'tu saliman, sai ce ni an so ni ɗauki alfadarina da abin da abisa, ni dawowa ta lafiya kalau. Haka man amman yujibul mutarra idza da'ahu, Allah shi yake ansa ma wanda yake cikin tsanani idan ya kira shi ya kawo mai kuranyewa. Ba dole sai mai doki ya zo ba, ba dole sai wani ya zo bisa doki ba, amma Allah zai kawo ma ɗauki irin wanda baka tsammani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ka ji tsoron addu'ar wanda an ka zalunta, tsakaninta da Allah babu shamaki. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cewa la'ansurannaki walau ba'da hinin, lalle zan saman miki nasara, ke wannan addu'ar zan karɓa ki ko bayan ɗan lokaci ne. Don haka Allah shine man yujibul mutarra idza da'ahu. Idan ka shiga cikin tsanani, addu'arka da zaka wa kanka ta fi ta kowa wanda zai yi maka. Mun ji da Dawus bin Kaisan ya ce ɗazu da ya shiga wajen Ubaidullah bin Abi Salih ya ce kai mai addu'a, Bai tana cikin rashin lafiya, ya ce bal anta udu, kai ka yi addu'a domin kai ne almuttaru. Watan zama cikin wannan halin yana cikin halin da ake karɓa addu'an mutum idan ya yi. Don haka mu dage mu roƙi Allah, mu yi tauhidi, Allah zai karɓa addu'an mu. Gaba cikin siffofin Allah, amman yahdikum.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Har yanzu dai siffofin wanda shi ya cincinta a bauta ma, wanda baya da wa'annan siffofin bai cincinta a bauta mai ba. Sai Allah ce amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, shi yanzu ana hada wanda ke shiryar da ku cikin dufan tudu da na kogi da na ruwa? In kana a sama kana tafiya ka ɓace a da, sai ka yi amfani da taurari. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, haka Allah ya ce ga alamu sama sama al'ansa na ƙasa da ake ganewa, sannan da taurari mutane suke gane hanyoyi. Wa huwa allazi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahri. Allah ya ce shi ya sanya muku taurari. Dama cikin amfanin taurari abubuwa guda uku ne ciki akwai domin a gane hanyoyi. In kana gudata cikin teku kuka bata, jirgin ruwa ya bata, sai a ce a ga tauraruwa kaza gabas take, ga tauraruwa kaza yamma take, ga tauraruwa kaza kudu take fitowa, ga tauraruwa kaza waje gari kaza take fitowa. Sai a yi amfani da shi a gane a cikin teku ne ko a tudu ne. In ana tafiya da taurari ake ganewa. Don shi ya zo cikin Sahih Bukhari daga Katada cewa taurari da kuke gani sama aikinsu uku ne kawai. Na farko, zinatun lisama'id duniya, ko suna ƙawata saman duniya. Na biyu, rujuman lishayatini, ana jeho shedannu yula. Mun karanto hadisi a Bukhari a kwana biyu uku da suka wuce, wanda in shedannu suka hau suka je sama suna son su saurari magana, sai a jeho su. Na uku kuma ana alamu ne da ake gane matafiya suke ganewa. Matafiya wanda da fatake ne na dare, iyakar su rihilatar shita'i wasai, suna Sham, suna Makka, suna ina, suna Yaman, suna ta tafiyoyi. Idan suna cikin duhun dare sai su yi amfani da tauraro sai su gane. Yau kuma muna da abubuwa da yawa da ba tauraro ba, ko sai amfani da Google Map kawai. Shi ma Google Map alama ne da ke nuna Allah, domin alama ce da kake gane hanya da ita. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Sai wani ya ce ai to Google Map ba Allah ya shi ne yamma yau. To duk Allah ya yi wanda ya yi shi, Allah ya yi wanda ya yi Google Map. Don haka Allah ya halice ku da ku da abin da kuke aikata. Buƙatar titi kaza, sai ya ce maka ka je take right bayan mita mota 15, second exit. In ka shiga randa babu shikenan, suka ga ya kai ka inda kake so ya kai ka. Shine amman yahdikum fi zulumatil barri da na teku in kuna tafiya. Wa man yursilu riyaha bushran bayna, iska ya bugo sai ku ji iska mai daɗi, sai a ji ƙanshin ruwa, a ce ka iskan ga alamar ruwa za a yi, sai kasance ana bushara. In an yi ruwa a saka a ɗiba, ko a ɗiba a sha, a baiwa dabbobi, a baiwa shuka, a baiwa komai, a yi ta basuwa. Na taɓa rubuta wani abu a Facebook, wasu suka yi ta zagi na 'yan siyasa, amma ni ba dan siyasa ne rubuta ba, gaskiya na faɗi. Na ce duk ni yi abu in ni wa mutum dariya sai Allah ya jarabce ni da shi. Sai da ina NYSC Abuja, sai ni ga ana ruwan sama, sai ƙabilun su ta taho samu na flushing. Allah ya kawo mana sauƙin rashin ruwa da muke da shi. Allah ya kawo mana sauƙi insha Allah. Ana ta ƙoƙari, gwamnati na nata, mutane na ta su ma buga borehole a dai samu ruwa ya kasance jama'a sun samu. Amma gwamnati tana buƙatar ta ƙara ƙoƙari ta wannan fannin ƙwarai da gaske, domin mutane suna wahala in ya kasance babu ruwa. Waɗanda aka amince ma, aka ba wannan ministry, aka ba wannan masuliya, ya kamata su ƙara dagewa, su ƙara ƙoƙari, su tabbatar da cewa mutane sun samu ruwan sha. Sai Allah ya ce wa yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Allah yana aiko iska, Ya kasance bushara kafin zuwan rahama ta shine ruwan sama. Shin wanda ke haka ana hada shi da wanda bai haka? Sai Allah ya ce a ilahum ma Allah. Shi yanzu akwai abin da ya cincinta a bauta ma da gaskiya ba Allah ba? Ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaku daga abin da suke shirka da shi, ga abin da suke hada shi da shi wajen bauta, domin abubuwan da ake hada Allah da su wajen bauta ba su irin wannan aikin. Sai Allah ya gaya mana siffa ta gaba.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce amman yabda'ul khalqa, yanzu ana hada wanda ke fara halitta, ya fara ta bai ga wani yayi ta ba, ba inda ya taba ganin an yi dan adam yayi dan adam, ba inda ya taba ganin an yi mala'iku yayi mala'iku, ba inda ya taba ganin an yi aljannu yayi aljannu, ba inda ya taba ganin an yi sama yayi sama, ba inda ya taba ganin an yi ƙasa yayi ƙasa, ba inda ya ga an yi tsiro yayi tsiro. Shi ke fara halitta, kuma in ta mutu thumma yu'iduhu, sannan ya koma mai da ita. Muna gani sai a samu itace, a samu bishiya ya bushe ya lalace, ana ruwan sama ya koma fitowa. Sai a samu gonar ka ka girbe, an kwashe komi, komi ya bushe, a yi ruwa wani ya koma fitowa. Kuma haka yake yi ma ɗan adam. A mutu, Allah Tabaraka wa ta'ala ranar alkiyama cikin kabari ya tadda mutum, kuma ranar alkiyama ya koma tadda mutum. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, da kuma ana haɗa wanda ke azzita ku daga sama da wanda ke azzita ku daga ƙasa daga wani ne? Kun taɓa ganin wani yayin ruwan sama ba Allah ba? Allah shi ke ruwan sama ya azzita mutane da tsuntsaye da dabbobi da ƙwari, kowa ya sha. In an yi ruwan sama kowa daɗi yake ji. Don shi wani lokaci Allah yake ruwan sama ko da yana fushi da mutane, domin akwai tsuntsaye, akwai dabbobi, akwai ƙwari wanda su suna yi mai tasbihi, suna bauta mai. Wa in min shay'in illa yufayyi'u zilalahu wa in shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Don shi wani annabi ya fito roƙon ruwa, sai ya ga turuwa tana roƙo, ya ce ku koma, an isan muku, saboda ba ku ɗai ke buƙatar ruwan ba. In an saukar mutane su sha, dabbobi su sha, ƙwari su sha, tsuntsaye su sha, kowa ya sha. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, ana hada wanda ke azurta ku ta sama da ƙasa, a ƙasa tsiro ya fito, a shuka ɗaya dubu ya fito, a shuka ya fito, ba a shuka ba ma ya fito, a shuka ice na ɗaya ɗaya na mangoro ya fito da yawa, a tsinke ya koma fitowa wata shekara, wani lokaci ya koma fitowa, ana tsinkewa, a yi haka da ayaba, a yi haka da lemu, a yi haka da kayan itace. Daga ƙasa ya fidda fetur, ya fito, mutane su ɗauki fetur su yi amfani da shi, su sai suwa, su samu arziki. Ya fidda zinari da ƙasa, ya fidda lu'ulu'u daga ruwa, ya fidda abubuwa da yawa, yana azurta ku daga sama da ƙasa. Wani sana'a ta shine kamun kifi, ya ɗauko ya sai suwa, wani ya saye ya ci, ya ji daɗi, ya ci, ya yi mai maganin yunwa. Ga yanayin arzikin Allah daga sama da ƙasa. Sai ya ce a ilahun ma Allah, shi yanzu akwai abin da ya cincinta a bauta ma da gaskiya ba Allah ba? Babu shi. Sai Allah ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ka ce ku kawo hujjar ku da dalilin ku na bauta ma wani Allah inda gaske kuke yi. Ga abubuwan da Allah yake yi, wa'annan da ake bauta maku ma bayan Allah, a kawo su mi suke yi, sai a gani cewa sun cincinta suna yin irin abin da Allah ke yi da suka cincinta a bauta musu. Ai ba su cincinta ba, ba su yi, ba su cincinta a bauta musu ba, ba wanda ya cincinta a bauta mai sai Allah. Sai Allah ya faɗi wasu abubuwa da yake bance da su.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kace da wanda a sama da wanda a ƙasa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma mutane ba su ma san lokacin da ake tadda su ba. In mutum ya mutu yana cikin kabari, ni'ima yake sha ko azaba yake sha, ba a shawara da shi, ba a gaya mai.
Yanzu nan muna azumi, kowa yana diba gani saura minti kaza a sha ruwa, saura awa kaza a sha ruwa. Wato muna da shu'uri, mun san lokacin da rana za ta faɗi. Saura kwana kaza a yi sallah, saura kwana kaza in gama university, saura shekara kaza in gama university, saura shekara kaza in yi ritaya. Kowa yana da shu'uri, ya san lokaci ya yi kusa. Amma an tashi tashi alƙiyama babu wanda ya sani. Kuna cikin kabari za a tadda ku, babu wanda ake neman shawara tai, babu wanda ake gaya ma, babu wanda ake neman izini, babu ma wanda ke sani. In mutum na cikin kabari bai san saura kwana nawa ba, bai san saura yini nawa ba, bai san an yi kusa ba, bai san akwai jayawa ba, bai sani ba. Shine Allah ce wala wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba su ma san lokacin da za a tadda su ba. Kun ga Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Kace wanda a sama da wanda a ƙasa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Don haka ba a jingina ma annabi sallallahu alaihi wasallam sanin gaibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa cikin adam da mala'iku da aljannu, amma Allah bai sanar sai gaibu ba. Don haka bai san gaibu ba. Kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, hadisi ya inganta daga Masruq ibn Abi Hatim ya fi sai ya ce haddathana Abi قال حدثنا علي بن جعد قال حدثنا أبو جعفر الرازي عن داود بن أبي هند عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت من زعم أنه يتعني النبي صلى الله عليه وسلم ما يعلم ما يكون في غد فقد أعظم على الله الفرية. Ta ce duk wanda ya raya cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abin da zai aukuwa gobe, to ya yi babbar ƙarya ga Allah kuma ya yi babbar ƙarya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Li'anna Allah ta'ala ya ƙulu, domin Allah ta'ala yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ta karanta wannan ayat, ka ce Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba, ka ce da wanda a sama da wanda a ƙasa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Don haka babu wanda ya san gaibu sai Allah. Qul law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Da na san gaibu, annabi ya ce ka ce musu, Allah ya ce ka ce musu da na san gaibu da alheri na ya ƙara yawa, da mummunan abu bai saman ba. Da annabi ya san gaibu da ba zai fita da Hamza ba wajen yaƙin Uhudu a kashe mai Hamza, yayi ta kuka, ya shiga damuwa, yayi kuka, yayi hawaye akan an kashe Hamza, da ba zai fito da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, bai san abin da zai aukuwa gobe ba. Mun karanta wancan shekara a hadisin nan mai tsawo wanda ke cikin Sahih Bukhari, lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha aka yi tafiya, abin wuyanta ya ɓace. Annabi ya sa mutane aka je aka yi ta neman abin wuya, aka yi ta neman abin wuya, aka dawo ba a ga abin wuya ba, aka haƙura. Annabi ya ce su wuce. Ana tashi ashe na nan ƙasan raƙumi, abin wuyan ya faɗi, raƙumi ya danne. Kaga da annabi sassa ya san gaibu da ba zai sa mutane su je a yi ta neman abin wuya ba, a yi ta neman abin wuya a dawo ba. Don haka annabi sallallahu kuma aka yi mana na Aisha ƙazafi cikin hadisin, aka ce ta yi zina. Annabi sassan ya zo ya same ta ya ce ina haɗa ki da Allah ki faɗi gaskiya in ke yi wannan abin koyin baki yi ba. Kaga inda ya san gaibu da ya ga ya san cewa ai bata yi ba. Amma annabi sallallahu alaihi bai san gaibu ba, ba rage mai daraja ba ne, ba rage mai girma ba ne in an ce bai da siffar Allah, in an ce ba annabi yayi halitta ba, ba rage mai girma aka yi ba, domin Allah yayi halitta. In an ce ba annabi ke busa rai ba, ba annabi ke tasuwa ba, ba annabi ya halicci mala'iku ba, ba annabi ya saukar da Qur'ani ba, duk an faɗi wannan ba a rage daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, don siffofi ne waɗanda suka jingine, waɗanda suka keɓanci Allah ta'ala. In an ce ba annabi aka roƙo ba, Allah ɗaya aka roƙo, wannan siffofi ne na Allah. In an yi su ba a rage ma annabi sallallahu alaihi wasallam da komai ba. Don haka Nana Aisha radiyallahu anha ta ce duk wanda ya ce annabi ya san gaibu to ya yi babban ƙirƙiren ƙarya, domin Allah ya ce, sai karanta wannan aya, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Kace wa'anda as sama su ne mala'iku da wa'anda a ƙasa na aljannu da mutane, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma cikin su babu ma wanda ya san lokacin da za a tar da su daga kabari. Bal daraka ilmuhum fil akhirati, bari wannan magana ilmin su ya riski na juna al asanin da za a tashin kiyama. Wata ilmin mutanen farko shine ilmin mutanen ƙarshe, ilmin mu da muke da shi shine ilmin da mutane na farko suke da shi, namu ya riski nasu. Mutane da za su zo bayan mu shekara 100, shekara 200, shekara, su ma ilmin da muke da shi na tashin kiyama nasu baya karawa. Shine balid daraka ilmuhum fil akhirah, ilmin sashen su ya riske na sashi, watan kowa ilmi ɗaya gare shi. Wannan shine ma'anar hadisin da ke cikin Sahih Muslim, lokacin da mala'ika Jibrilu Ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mata sa'a? Sai Annabi ya ce mai mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Wanda an ka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Shine bal daraka ilmuhum fil akhirah. Ilmin sashen su ya riske na sashe. Yadda kake da ilmin sashen haka nake, haka Annabi ya ga mala'ika Jibril. Kai ban yi ka sani ba, wanda ka tambaya bai fi wanda aka tambaya sani ba. Naka kuma ba ku fi na bayan ku sani ba, na gaban ku ba su fi ku sanin sadda za a tashin kiyama ba. Bal hum fi shakkin minha, kai su kahirai shakka ma suka yi ana tashin kiyama ko ba a yi. Bal hum minha amun, su gunci da ido suke gare ta, ba su sani ba, ba su da ilmi, suna cikin jahilci game da tashin kiyama. Sai Allah ya ce me?
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Allah ce wa qala allazina kafaru, wanda suka kafirce suka ce a idza kunna turaban, shi yanzu in mun zama ƙasa cikin kabari muka nunnuge naman jikinmu ya koma ƙasa, wa aba'una da na iyayenmu, a inna la mukhrajun, za a ce za a hitar da mu? Watan cikin abin da surorin Makka ke tabbatar suwa, yadda da Allah da tauhidi, yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda da ranar lahira. Wannan shine sako uku da surorin Makka suka kunsa wanda suke koyarwa. Kun ga yanzu an yi abubuwan da ke tabbatar da akwai wanda ya cincinta a bauta ma da gaskiya sai Allah. An yi tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ke da uluhiyya, shi kaɗai cincinta a bauta mai, Annabi manzon shi ne. Yanzu kuma ga Allah yana magana game da tashin kiyama. Yace wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka yi kafirci, kafirai suka ce a idza kunna turaban, shin yanzu in mun kasance turbaya, wa aba'una, mu da iyayenmu, a inna la mukhrajuna, shin yanzu ana cewa za a fidda mu daga cikin ƙasa? Laqad wa'idna hadha nahnu wa aba'una, lalle an yi muna alƙawarin wannan mu da iyayenmu min qablu, tun kafin yau. In hadha illa asatirul awwalin, wannan bai kasance ba sai tatsuniya ce ta mutanen farko. Ko wani annabi aka aiko ya ga mutane za a tadda ku in kun mutu. To tun sadda ake har yanzu ba taɓa tadda kowa ba. Kuma don haka Allah ya taɓa tadda Uzairu, kamar yadda ba mu labari cikin Suratul Baqara. Allah da ya yi ce anna yuhyi hadhihi anna yuhyi Allahu anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Allah ya kashe shi shekara 100 ya tada shi domin ya nuna mai alamu cewa lalle Allah na kashe mutum kuma ya komutar da shi. Mu kuma Allah ya buga mana misali da shi yadda ya yi mai da kuma yadda yake kashe ƙasa, sannan daga baya ya koma raya ta ta hanyar fidda tsiro ga wannan ƙasar. Don haka su suna cewa wannan tatsuniya ce ta mutanen farko cewa idan an mutu ana tashi. Sai Allah ce qul siru fil ardi, ka ce ku yi tafiya cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimin, ku gani ya ƙarshen mujrimai yake, wanda suka yi ƙaryata wannan abin da ake gaya musu, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Lutu, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Musa, mutane waɗanda aka yi gaya ma za a yi tashin kiyama, aka aiko musu manzanni suka yi ta ƙaryatawa. Ku bi bayan ƙasa za ku ga, za ku ji labarin yadda suka kasance. Za ku biya Mada'ini Saleh, ku ga mutanen Annabi Saleh, mutanen Samudawa yadda aka yi musu. Za ku zo Misira, ku ga gawar Fir'auna, ku ga yadda Allah ya aje ta domin ya kasance misali ga waɗanda a bayanai. Za ku je Sham, ku ga athar na annabawan da aka yi ta aikowa da kuma alamu na da Allah ya halaka mutanensu. Shine qul siru fil ardi, kace ku yi tafiya a cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimin, ku ga yadda ƙarshen mujrimai ya kasance. Sai Allah ya dawo ga annabi ne yana ce mai wala tahzan alaihim, kada ka shiga damuwa a kansu, kada ka shiga ɓacin rai, kada ka samu baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai a kansu. Wala takun fi dhiqin mimma yamkurun, Kada ka kasance cikin kunci daga makircin da suke yi, ƙaryata ka da suke yi, haɗa kai da suke yi, suna ce a zo ma da wannan tambayar, gobe a zo ma da wannan, gobe a ƙore ka, gobe a ƙaryata ka. Kada wannan ya dame ka, domin an yi ma wa'inda aka gabaninka kuma Allah ya ba su nasara. A nan za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyin da za mu iya ansawa. Gobe muna fatan mu kai ƙarshen surar da yadda Allah. Jiya Alaramma ya karanta aya daidai ne mai gyara, aya da ke cikin Suratul Anfal. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka sannan aw yukhrijuka. Sai ya karanta ka, sai na gyara mai, nace yukhrijuka kayan yaqtuluka. Yadda karanta shine daidai, wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
Allah ya saka wa malam da
Sai yanzu ina kallo a Sunna TV yanzu ƙarfe 4, sai ni gani, sai ni ga ya kasa gata, sai ni ga yadda nace karanta ta ba daidai ba ne. Zaka hakan ne yadda ya karanta.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muke ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwa ka albarka, ya kuma ƙara ilimi da ikhlasi, ya kuma sa ka gama lafiya da iyayenka. Malam, don Allah game da sallar tarawih, me yaya ake sake yin niyya bayan kowace raka'a biyu?
Shi kenan?
Eh, ya ce Allah ya ba mu aljanna baki ɗaya.
Yadda ake sake yin kabbara harama, yadda ake sake yin karatun Fatiha, duk wasu abubuwa da manyan rukunai cikin sallah, duk sai ka sake niyya. Niyya kuma shine kawai na ma ba cewa kai na yi niyyar kaza ba. Ka zo masallaci an yi ka biyu an tashi, liman ya tashi zai koma wata, ka tashi ka bi shi, ka san ba farilla bace, ka san ba dole ba ne sai ka tsaya, kana iya tafiya ka tashi ka kabata. Wannan shine niyya, watan da gangan kai, kuma ka san raka'a biyu ce zai yi. Da ya ɗauko kila ya raka'a ɗaya da za ka yi mai subhanallahi in ya zamna, ka san ba wurin zama ba ne, watan ka san sallah ce za a yi ta nafila. Don haka yadda sai an sake mata kabbara harama, sai an sake mata niyya. Kuma niyyar dama ba wani abu ba ne mai ba da wahala. A'a, niyya kamar da Sheikh Abubakar Gumi ya ce shine da gangan kawai, ka san sallah za ka yi da gangan, an sallame, in ga dama zan iya tafiya ta, tunda an tashi a yi. Kun ga ya samu ƙarshen samu fasarar niyya kenan. Sheikh Abubakar Gumi ya ce abin da an niyya shine da gangan kawai, duk abin da kai da gangan shi aka yi da niyya ka yi. Don haka da ka tashi da gangan ka koma kabbata, bayan kana iya zaman ka ko ka yi tashar ruwa ko ka bari sai kaza ko sai ya ƙare wannan ta gaba ka tashi, duk ka ƙi haka nan ka tashi ka bi shi, shi an niyya. Wallahu ta'ala ala.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya, menene matsayin cooperative, wato asusun ma'aikata, da bashin da ake karɓa a cooperative da yake yana da percentage, da kuma savings da ake rabawa ƙarshen shekara?
Last year na yi maganar cooperative kuma ta yi amfani. Akwai wasu kamfuna da suka yi, wasu ma'aikatu da suka kira ni suna son su mai da cooperative ɗinsu yadda ya kamata. Cooperative shine ma'aikatan gwamnati, misali suna aiki ma'aikata ɗaya, wasu suna a Sokoto State University, wasu suna kamfanin gidan siminti, wasu suna Ministry of Works, Ministry of Finance. Sai su ce muna da ƙungiya ta ma'aikatanmu da ke ƙarshen wannan ministry, bari duk wata an yi albashi za mu dinga cire 500 500, za mu dinga cire naira dubu dubu cikin asusu, cikin mu dinga sawa na duka ne, domin in cikin mu wannan son bashi sai a bashi, in cikin mu wannan son tallafi sai a tallafa mai. Ya ake ce ma wannan abu da Larabci? A ta'aminu ta'awuni ko wani abu da ya kama da haka. Ɗayyib. To matsalar da akwai wannan dube da iskali, wannan yana shiga cikin wata awanu alal birri wat taqwa, ku taimakekeniya wajen abubuwan nagarta da jin tsoron Allah. Saboda adashi shi muhimmanci gare shi. Muhammad bin Salih Uthaymeen ya ce adashi mustahabbi na, saboda yana taimakawa. Wani yana so albashi ne 100,000 ne, yana da lalurar 500,000, babu yadda za a iya same su, amma in ya shiga adashi 50,000 50,000 ya dinga tara, sai a bashi 500,000 lokaci ɗaya. Kun ga taimakekeniya ne, ta'awun alal birri wat taqwa ne. To abin da na takaful yana shiga ciki, amma dai wannan at-ta'min ya fi. Tayyib. To yanzu abin da iskali shine in an ba da bashi ana karɓar percentage. Misali sai a ce rusumul idara ake ce musu, administrative fee. Sai a ce an ba da bashi, an baka bashin dubu, ku biyo ni da kyawu, wannan asusun namu ya baka bashin 500,000. Dubu nawa? 500,000.
Be sai a ce wannan asusun namu ya baka bashin 500,000, za ka ba da 5%. Nawa 5%? Na? Bai mu yi figar da kowa ka gane da sauƙi. A ce an baka bashin 100,000, a ce an baka bashin 100,000, sai a ce za ka ba da 5%, 5 bisa ɗari. Nawa kenan? 5,000. Kun ga in ka je banki mai riba, ya an baka bashi, shi ma za a aza maka wani abu. Su ba za su aza 5% ba, wajen 12% suke azawa. Don haka za a ce za ka ba da 12,000 a duk 100,000. Kaga wannan in mun ce na banki riba ne, wannan ma riba ne, sai dai waccan tafi yawa. Wancan an ce ka ba da 12, wannan an ce ka ba da 5. To yanzu su ba cewa suke riba ce ba, a'a, abin da ake cewa saboda rusumul idara, administrative fee, wata kuɗin da ake na sayan paper, na sayan biro, za a rubuta a laptop, za a yi, akwai inda ake ajewa, don haka dole za a caje ka wani abu. Don shi mun ba ganin ba irin banki muke cazar ka ba, banki za su caje ka 12%, mu kuma 5% kawai ne irin wannan. To wannan babu matsala, amma da ƙa'ida da sharaɗi cewa sai a caji kowa gwargwadon aikin da aka yi mai, ko kuma a aji kuɗin caji gaba ɗaya, amma ka a ce gwargwadon kuɗin da aka baka. Yanzu misali, ka ce 100,000 an ranta ma, an ce za ka ba da 5%. Nawa 5% muka ce? 5,000 ko? Saboda za a rubuta maka ka ci bashin 100,000. 100,000 zero nawa ne? 1 da zero nawa? Oh, kai zero, zero biyar dai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Daga tun da za a rubuta, ana buƙatar biro, ana buƙatar paper, ana buƙatar mai rubuta, ana buƙatar za a cika bashin 5,000. To yayi daidai. To in wani zace yana son miliyan 1, shi ma sai a ce an shi 5%. Nawa 5%? 50,000. Me bambancin 100,000 da miliyan 1 wajen rubutawa? Zero guda. Wannan zero guda shi aka rubuta 45,000. Kun fahimta inda malamai suka ce bai daidai ba? Yanzu wanda ya zo cin bashin 100,000, nawa aka ci shi? 5,000. Saboda rusumul idara ne, za a rubuta, za a yi kaza, za a yi kaza, duk an yadda. An rubuta ɗaya da zero ɗaya har zero biyar da paper. To wani ya zo na neman bashin miliyan 1, zero guda ɗaya za a ƙara, shi kuma an ce sai ya ba da 50,000, shi a 5%. Dama an zero guda yana kaiwa 45,000, kuka karɓi zero biyar ɗin wancan, kuka yi 5,000 gare shi. So haka shi ma dai riba ne. Don haka duk cooperative inda suke karɓar percentage, riba suke karɓa. Da ka karɓi bashin cooperative ya cire maka 5%, da ka karɓi bashin banki ya cire maka kaza percent, duk ɗaya ne kawai, duk riba ce, duk haramun ne. Sai in cooperative ɗin zai mai da abin da yake karɓa ga mutane constant, ko karɓa za a bashi 5,000, 5,000 ɗin sun isa. Wannan dubu tun da kuɗinka ne, kuɗinku ne ake tarawa, ba wani waje ne ba. Shi banki in ka je nema, ai kuɗin wasu mutane aka ɗauka aka baka. Akwai risk da ake tunane cewa ko ka kawo ko ka kawo, ko ka mutu, ko ka yi kaza, ko a tsaye da albashinka, ko a kore ka aiki, duk ana dibin wannan. Amma yanzu kuɗi ne wanda ka tara, wanda kuka tara. Don haka kawai abin da an matsala ga cooperative, a sa fixed percentage, a ce kowa ya ci za a cire mai percentage kaza. Don haka wanda ya ci miliyan 10 za a cire mai 500,000. Shi ma zero guda aka kara, amma kara 450,000 bisa ga wancan. Don haka wannan shi a system ɗin da conventional bank suke yi. Kawai abin da cooperatives ka yi shine ribar su bata kai ta wancan ba. Amma akwai cooperatives kamar na gidan siminti nan, Cement Company of Northern Nigeria nan, BUA Cement na Sokoto. Su ɗalib Malam Adamu ne wanda yake cikin mu, yake shi a cikin su yake gudanar da cooperative. Kokarin da ya yi da wasu suka yi cikin su, suka yi ƙoƙari babu wannan ribat. Suka yi ƙoƙari duk wasu abubuwa da haramun suke shigowa aka yi ƙoƙari aka tattare, sai kasance nasu yana da tsarki, ya tsarkaku. Akwai da yawa wayanda suka son su yi irin wayannan, wasu ma suna irin wayannan. Irin haka ya kamata a yi abu mai kyawu, sai a guje ma riba. Wallahu ta'ala a'lam.
Ana zuwa ana ba da bashi, sai a so ma a baka da ba, sai a so ma kayan sai da.
Akwai bashi da suna kana cewa kana son bashin kuɗi, sai so ma kaya su baka su ƙara ma kuɗi, wannan daidai ne. In ka ce kana son irin shi Jaiz, Taj, duk Islamic banks, halal banks na duniya irin shi suke yi. Misali in ka je yanzu, misali kana son ka sai wannan laptop misali, sai ka je a ce maka naira 350,000 take misali. So in sai ka je bankin da a conventional bank kana son bashi, sai su ce za mu baka bashin 350,000, za ka mai san muna 400,000 wajen albashinka.
Sai ka an so ka je ka sai laptop ɗinka, daga baya ka biya su. Wannan shi ake ce ma riba, saboda kuɗi da kuɗi ne. In ka je Jaiz Bank ko Taj Bank ko any halal bank a duniya, ba haka za su yi ba. Za su ce ka je ka gwadi laptop ɗin da kake so. Nawa laptop ɗin nan? 450,000. Zai ce mu za 350,000, mu za mu sai san maka ita 500,000, 400,000 ka saye, eh. To don haka mun ka je ka anshi laptop. In ka anshi laptop, mu kuma za mu cire cikin albashin ka 400,000. Wannan ba haramun ba ne, sanin ba kuɗi da kuɗi aka yi ba, kuɗi da laptop. Laptop ba ta cikin kayan riba. Allah bai hana a ɗauki laptop. Laptop ana iya suwa 350, ana sai suwa 400, gwagwado da aka samu. Haka su sun sai san ma 400, ka ba su da kaɗan, amma baka an su kuɗi ba shi baka abin nan. Yanzu matsalar shine mutane da yawa wayanda irin wayannan bankunan suka yi ma agent ɗin su dinga ba da kaya, sai su je sai a ce to shikenan, mun sai sama 400,000, ka je inda mai laptop ka ansa. Sai su biyo, sai su ce da Allah kuɗin nan muka so, dama ni wallahi ba laptop nake so, kuɗi nake so. Don haka da Allah laptop ɗin nan maimakon ita ka bani 350,000 ka riƙe. In ka yi musu haka bai halatta, domin ka yi ta'awun alal ithmi wal udwan, ka taimaka musu a wajen sabon Allah da wuce iyaka. Don haka ba a haka nan, sai dai ka karɓi laptop ɗin ka je wani waje ka sayar, duk da ka sayar wannan babu iskali, domin a guje ma riba. Wallahu ta'ala alam. Souvenirs da ake bai babu laifi. Kuɗi ne ake, kun tara kuɗin ku, kun tara kuɗin ku, kun tara kuɗin ku, kun tara da yawa. Tunda kuɗin cooperative ba duka aka baku ba, sai a ce to bari a yi wani abu a baku ciki, bari a yi wani abu kaza wanda management na wannan cooperative ko na wannan association din suka yadda suka yi, to insha Allah babu laifi, wallahu ta'ala a'lam. Bale abubuwa na tafiyar da su in a democratic way, akwai congress da ake da meeting a ce za mu yi kaza, wanda bai yadda ba yayi objecting da sauransu. Insha Allah babu iskali, wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da tsoron Allah. Tambaya ta a nan ita ce, mace ce ta yi family planning sai al'adar ta rikice, sai jini ya tafi ya dawo. Meye matsayin azuminta, sallarta da kuma kwanciya da miji a lokacin da jini ya ɗauke kafin ya dawo?
Na farko dai babu ta'ala cikin sallama, amma ba laifi ba ne. Don haka da aka cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala bai inganta ba. Don haka kalimar ta'ala, Allah shine ta'ala, amma cikin sallama kalimar ta'ala bata inganta ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, matar da ta yi wannan, ta yi family planning sai jini ne mata wasa. Abinda za mu ce mata, kahin ki family planning kin san ko kwana nawa kike yi? Ta ce eh, kahin in yi family planning, in sa in yi allura ko implant ko wani abu, kwana 5 nake yi. Yanzu kuma jini yana zo min kwana 30, yanzu kuma jini yana zo min kwana 25. Sai mu ce to ki tsaya wannan kwana 5 na da, in suka wuce ki wanka ki yi sallah. In ta ce da kwana 5 nake, yanzu ya koma kwana 7, sai mu ce ki tsaya har kwana 7, ba matsala ba ne. Kwana 8 nake yanzu, babu matsala, saboda wannan allurar da ke, saboda wannan abin yana yiwuwa ya ƙara. Shi jinin haila yana yiwuwa yana kwana 5 ya komo yana huɗu huɗu, yana yiwuwa yana kwana 5 ya komo yana bakwai bakwai. Akwai dalilai kamar haihuwa, kamar rashin lafiya, kamar tsoro, kamar canza, kamar irin wannan abin na family planning da ke sa jini ya canza. Don haka idan jininki da kwana 5 kike, yanzu bayan kin sa roba ta family planning ya koma kwana 7 ko kwana 8 ko kwana 10 ko kwana 11 ko kwana 12, babu matsala. Muddin dai bai wuce aksarul haidi ba, muddin bai wuce kwana 15 zuwa kwana 17 ba. To yanzu in yanzu kice kwana 25 kike yi, kwana 35 kike yi, ɗaukan mazhaban mai tafiya da aksarul haidi a babin haila ya fi sauƙi wajen dabdin abubuwan haila. Yanzu mafi yawa kike yi, sai mu ce miki to ki komo kwanakin ki 5 na farko, ko kuma sai mu ce kina iya gane bakin jini da jinin da ba baki ba, tunda kina da yawa kina iya gane in na haila ne, jinin haila baki ne, yana da alama kaza, kila akwai dan zafi na fitar haila da waye. In kice kina ganewa kwana 7 ɗaya ne kuma sai jini ya ta fita kuma ban ganin baki, ban ganin kaza, sai mu ce ki tsaya wannan kwanan da ke ganin alamun haila. In ta ce duk ban gane komai, sai mu ce ki tsaya kwanakin da ki saba yi a da. In ta ce na mance kwanakin da na saba yi a da, ibgan ibga huna nake gaba ɗaya na ruɗe, sai a ce to ki tsaya kwana 6 ko kwana 7, ki adda zaɓi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wata mata, Hamna bintu Jahash, kwana 6 ko kwana 7, sai ki duk wani wata ki zaɓi kwana 6 ko ki zaɓi kwana 7, su an haila ki saura sai ki wanka ki sallah. Anan za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.